Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku danna mana subscribe da liking da kuma sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Badakala kashi na 10. Junaid har ƙasa ya duka yana faɗin, "Ina kwana, Hajiya." Su Ammar kuma daga tsaye suka gaishe ta da girmama. Amsawa ta yi kafin ta kalli Ammar da hankalin shi ke kan waya ta ce, "Gashi kuma ban shaida ku ba yara, daga ina haka? Na kamar ba 'yan garin nan ba." Junaid ne ya dan kalli Ammar, haka ya sa Ammar cewa, "Haka ne Hajiya, ba garin nan muke ba, yanzu haka daga Maraɗi muke, mun zo wajen ku ne da muhimmiyar magana." Da mamaki a fuskar ta ce, To ba damuwa, Allah ya sa alkhairi ke tafa da ku." Junaid ɗin yayi murmushi ce, "Insha Allahu alkhairi ne. Shikenan, ina zuwa ko." Ta faɗa tana juya ciki jiki a sanyaye. Mamakin ta mai zai kawo zaratan samari haka har su huɗu gidan nan. Iya tunaninta ta kasa gane me suka zo nema koyi a wajen su. Da haka ta samu diyar baba zaune kan kujerar ƙarfe tana tsiga musu yakuwa da za su yi miyar taushe da ita, wacce tun ranar da ta yanki ciki ta faɗi har yanzu tafiyar ta sai jan kafa ɗaya take. Magana ta ma ba duka ta kake fahimta ba. Tsaye ta yi gabanta cikin harshen Barbanci ta ce, "Baƙi ne a wajen suka zo nan, sun ce daga Maraɗi suke, ni dai bana da kowa a can, dama daga Diffa suka ce, sai dai ko wajenki suka zo, yan uwan mijinki ne, amma kuma ba su yi kama da dangin Muhammad ba, dan gaskiya dukansu kyawawa da su, wasu ma biyu a ciki kamar buzaye, dan gashin kansu ma a marɗe yake, ko shakka babu kuma wannan yan biyu ne, amma dai bari na shigo da su sai mu ji me ke tafe da su ko." Sai da ta gyaɗa kai tare da ɗaga harshen ta sama ya manne a haƙoranta na sama kamar yadda maganar ta take yanzu ta ce, "To." Ɗaki ta shiga ta fito da tabarma babba ta shimfiɗa a bakin bishiyar mangwaron da ke akwai wanda baya ‘ya'ya. Leƙawa ta cikin dattako ta ce, "Bismillah, ku shigo." Shigowa suka yi suna doka uwar sallama. Diyar baba ce ta amsa tana kallon su ita ma ɗaya bayan ɗaya. Izinin zama ta musu suka cire takalmi suka zauna. Kaka ce ta wuce ta ɗauko ta ƙatuwar mazubin tarmus ruwa masu sanyi ta kawo musu. Su uku ne suka sha, amma Amar ya yatsa fuska ya alamar bai sha. Kujera ai tsohuwa kaka ta ɗauko ta zauna kusa da ɗiyar baba, ta kalle su a tsanake ta ce, "Yaran nan, ina jin ku, har yanzu na kasa tsayar da hankali na wuri ɗaya saboda tunanin abin da kuke tafe da shi." Kallon kallo suka shiga da tunanin waye zai yi magana. Amar ne ya fara nuna kanshi ya ce, "Hajiya, ni sunana Amar, wannan dukansu yan uwana ne, wannan ɗan uwana ne sunan shi Amar, wannan kuma Jibril, sai wannan Junaid. Duka mu gida ɗaya muke kuma muna zaune ne tare da iyayenmu, dukansu yan uwa ne mu da muke ƙaunar junanmu, sannan muna yin komai namu tare. Wannan yasa ma yanzu muka rako ɗan uwanmu ya zo gabatar muku da kanshi a matsayin shi na mai son yarku." Kallon juna kaka da diyar baba suka yi kafin su sake kallon shi. Diyar baba ce cikin salon magana ta ce, "Yarmu kuma wace ya?" Junaid ne ya kalle ta da murmushi a fuskar shi ya ce, "Maryama." Yana faɗin Maryama sai ji suka yi ta ce ash. Suna duban da suka ga ashe wukar da take yankan yakuwa da ita ce ta yanke ta. Kaka ce ta karɓa wukar da kwanan ta ce, "Shi yasa tun farko na ce ki bari zan gyara da kaina." Cikin yanayin hushi ta kalli Junaid ta ce, "Dama wannan magana ce ta kawo ku? Magana Maryama kuka zo yi mana? To kun ga ni da idon ku, ambatan sunanta kaɗai abin da ya jawo. Idan kuka ƙara ambatan sunanta nan gaba, tafasasshen ruwan can zan za ta zuba wa kanta." Ta faɗa tana nuna masu tukunyar da ke kan wuta gaban diyar baba. Cikin ɓacin rai ta fara yanka yakuwar tana faɗin, "Kalli ta ka gani, tana zaune akan kujera ne dalilin wannan yarinyar ita ta mayar min da ya haka. Ta riga da ta faɗa, ai babu ita babu Mary. Ni ma kuma haka ban san wata Mary a rayuwata ba." Amar da kai da karan ka ce bai san tsiyar da suke ba ba ne ya aje wayar shi gaban shi ya kalli kaka ya ce, "Ke dai baki santa ba, amma ita har yanzu tana so da kuma ƙaunar ‘yarta. Shin kin san me yasa ta yanki kanta da wuƙa daga jin an ambaci sunan ‘yarta? Tsoro, fargaba duk sun ziyarce ta a lokacin da ta ji suna, ba kuma komai ya haddasa mata su ba sai tunanin wani irin labari muka kawo mata a game da ‘yarta Maryama. Tana jin tsoron kar a ce wani mummunan abu ne ya sami ‘yarta tilo. Kaka, kina zaune da ita ne amma kin kasa fahimtar damuwarta, kin kasa kallon cikin idon take karanci rubutun da ke cikin zuciyarta. Baki zama mai adalci a gare ta ba, da kuwa kin zama mai adalci a wurinta to da kina kwatanta abin da take ji a zuciyarta da abin da ke kike ji a duk sanda kika kalle ta a wannan halin. Na san babu wanda ya fi ki santa a duniyar nan, kamar yadda babu wanda ya kai ki san ganin ta samu lafiya. Ki daure ki kalli idon ta, zaki fahimci ciwo da raɗaɗin da ta jima tana ɗawainiya da su a zuciyarta." Miƙewa ya kalli su Junaid ya ce, "Ina daga waje."
Da kallo suka bi shi dukan su banda diyar baba da ta duke kai tana zubar da hawaye. Hakika yaron nan ya burge ta dan ya faɗi abin da shekaru ta kasa faɗa. Tabbas ta gane kuskuren da ta yi a waccan ranar na yi wa Mera baki, amma ba a ji ko ina ba ta gane kuskuren ta, sai dai ina mahaifiyarta ta ɗauki zafi sosai. Dole ta ja baki ta yi shiru, shi yasa ma har idan aka ɗauko magana Mary take nuna kamar ita ma ranta a ɓace yake da ita, amma kullum addu'ar ta bata wuce Allah ya dawo mata da ita gida ba. Kaka da ita ma sai lokacin ne ta ji jikinta yayi wani bala'in sanyi, har hannayenta sun yi nauyi. Tunanin abin da ya faɗa take, a hankali ta juya ta kalli diyar baba da ke kuka, cikin harshen su ta ce, "Ki kalle ni diyar baba." Sai da ta gama shan majina ta share hawaye kafin ta ɗago ta kalle ta, lokaci ɗaya kuma ta yi ƙasa da kanta. Juyawa kaka ta yi ta kalle ta ce, "Don Allah ina Mary take yanzu?" Junaid ne ya ce, "Tana Maraɗi kenan, can ta tafi bayan mun yi watsi da ita." "To me take yi a can? Wurin kakanta take, Malam Rabi'u ko kuma Makadi?" Da mamaki Junaid ya kalle ta. Idan zai iya tunawa Kilima ta ambaci sunan nan, amma kuma a yanda ta ce ba mazauni ne shi ba. Da wannan mamakin ya ce, "Dama haka kan nata a can yake?" Cikin sanyin murya ta ce, "Ba a can yake ba yake da zama ba, amma yana da iyali a can saboda yana yawan zuwa can wajen harkokin shi." Dorawa ta yi da, "Dan Allah inda gaske kana son ta kace mata ta dawo gida. Wallahi a yau ɗin nan na gane duk kuskuren nawa ne, bai kamata mata haka ba, amma ku faɗa man me take yi a can, wajen wa take zaune?" Junaid ne ya kalli Amar da Jibril kafin ya kalle ta ya ce, "Insha Allah Hajiya, zan dawo miki da ita gida. Na jima ina son Mary ta amince da soyayyata, amma ta ƙi yarda da ni saboda wancan abun ma da ya faru san babu laifinta. Ta yi ne don ceto rayuwar mahaifinta da kuma ceton mahaifiyarta daga shiga ta kaba. Yanzu haka ma bata san za mu zo nan ba. Wata ƙawarta ce ta taimaka mana har muka zo nan. Ina so na koma mata da tabbacin kun bar hushi da ita. Idan har ta amince ta dawo to zan zo nan na nemi aurenta, dan nan din shi yafi dacewa da na nemi aurenta." Kamar daga sama diyar baba ta kalle shi ta ce, "Ya cikin da ta tafi da shi, ta haife shi?" Cikin sanyin jiki ya ce, "Ta haife shi mama. Yarta tana nan mai wayo sannan mai kama da mahaifiyarta, yarinya ce mai shiga rai." Sake fashewa ta yi da kuka har da rufe baki. Cikin kukan ta ce, "Dan Allah ku ce ta dawo, ina son ganin ta ita da abin da ta haifa. Ku ba ta haƙuri dan Allah, na san ban mata adalci ba da muka kore ta, ba mu yi tunanin halin da za ta shiga ba idan ta bar gida, wataƙila ma ta je ta fara faɗa karuwanci." Shirin da suka yi yasa ta yi shiru ta kalle su, ganin babu wanda ya ce mata komai yasa ta ce, "Zaman kanta ta shiga?" A hankali Amar ya ce, "Mama kar ki damu, insha Allah za ta dawo gare ki. Dama mu abin da ya kawo mu kenan." Kaka ce ta ce, "Abin da kuka yi ya nuna mana ku 'ya'yan manyan mutane ne masu dattako. Da a ce ni na haifi uban Mere, wallahi da yanzun nan zan baka Mere halak malak, amma bana da wannan ikon, tana da dangin mahaifi, duk da su ma sun ki karɓar ta a lokacin da mummunar ƙaddara ta same ta, amma dole haƙƙin su ne mu sanar da su abin da ke faruwa. An yi sa'a Malam Rabi'u yana garin nan, na haka yau ba sai gobe ba zan je da kaina na sanar da shi duk abin da ke faruwa. Idan zai yiwu ma sai mu je tare da ku wurin shi." Dan kallon juna suka yi kafin Jibril ya ce, "Ba damuwa Hajiya, za mu iya tafiya don ba a nan za mu kwana ba, muna so ne mu sake komawa gida." Da mamaki ta ce, "Amma yaran nan kamar ana korar ku wannan doguwar tafiyar kawai don wuni ɗaya?" Nan dai suka nuna mata ifa komawa za su yi, don haka ta ce bari ta shirya sai ta fito su tafi. Ɗaki ta shiga ta sauya kaya da mayafi, ta shafo turare na bare bari mai daɗi ta fito. Nan suka miƙe suka wa mama sai sun dawo. Suna fitowa Amar na cikin mota zaune da waya a kunne. Amar dai a zuciyar cewa ya mai abin tsiya da na kirki, da kana da budurwa da sai na ce da ita kake waya. Junaid ne ya buɗe a ta gida gaba ta shiga ya rufe. Baya suka shiga su uku. Amar ya ja mota ba tare da sanin inda zai nufa ba. Mutanen da suka fito ganin kwamni suka koma tsegumi an tafi da Magaram. Su kuma suna hanya ta dinga nuna musu wurin da Hausarta da ba su cika ganewa ba har suka iso, don babu nisa sosai ma tsakaninsu. Sun yi sa'a samun Malam Rabi'u a ɗakin shi na so yana rubutu da allo. Nan ma gaisa suka yi, za a kawo musu ruwa suka ce a'a sun gode. Cikin harshen Barbanci kaka ta dinga mishi bayani. Sun ɗan jima suna hira wacce ta sa suka fara tsarguwa, musamman yadda suka ga malamin yana ɗan ɗaga murya yana magana cikin faɗa-faɗa. Amma da ran shi ya gama ɓacewa ne ya ce, "Dan Allah ku za ku iya yin yaren da za mu fahimta? Ko kuma idan maganar bata shafe mu ba ku faɗa mana sai mu san inda dare zai mana. Amma mu ba ƙananan yara ba, ba kuma jahilai ba, mu zauna kuna yi da mu." Kallon shi kaka ta yi, ita dai duk da tana ta lura yana da 'yan matsaloli, amma kan da ya wayar mata yasa yake burge ta. Malam Rabi'u kallon shi yayi Kun san bare bari da faɗa da zuciya, sai kawai ya ga ai tsagwaron mara kunya ne wannan, don haka ya kalle shi da kyau ya ce, magana nake akan ku, shin ku suwaye? Suwaye iyayenku a duk garin Maraɗi? Ina kuka san Mary? Kuma kuna nufin kun zo neman auren Mary ne ko me? Ina iyayenku suke da ba za ku turo su ba? Ina son sanin amsar wannan tambayoyin yanzu daga bakin ku. Duka gira Ammar ya ɗaga sama alamar mamaki, ido buɗe sosai. Gyara zaman shi yayi don yadda zai ji daɗin magana. Lura da hakan da Ammar yayi ya sa shi kallon shi yana mashi kallon kar ka siyar ma da halinka dan Allah ko dan Junaid. Cike da jin masifa ya ce, kai jira zan bashi amsa ne kawai. To ko tsohuwar gidanmu da ke da ƙwanƙwamai ai ina ji da ita bare wannan malamin. Yan uwa, yanda labarin gaske ya kasance saboda kallon shi Ammar yayi har da alama yake mishi da hannu don ya gane, yana faɗin, ni da wannan da kake gani uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. In ce dai a garin Maraɗi ka san Lieutenant Hassan Gaga, to in ma baka san shi ba ka tambaya zaka sani. Duk wani mai shige da ficen kaya zai san waye Lieutenant Hassan, don shine babban duniya a garin nan. Idan bai yarda ba sai kayanka su shekara 1000 a ajiye kuma a wulaƙance. Nuna Junaid yayi ya ce, shi kuma wannan ɗa ne ga Colonel Hassan Gaga, shi ma ɗin idan baka san shi ba ka fara kallon TV zaka san waye shi, ko kuma ka zama ɗan tada ƙayar baya a cikin al'umma zaka fahimci waye shi. Nuna Jibril ya ce, in dai har garin Maraɗi kake tabbas zaka san ɗan kasuwa Labaran Gaga, wanda 'yan kasuwa suka bashi matsayin ciyaman ɗinsu. Don haka tsoho kar ka ɗauka wata bishiya ce aka girgiza maka faɗo. Da kuma na yi niyya wallahi ba zan zo nan da niyyar neman aurenta ba kawai, sai dai na zo da sadakinta a ɗaura auren mu tafi da matarmu. Malam Rabi'u da al'amarin shi gama zunduma shi, shi ma kallon shi yayi zai yi magana, sai kuma Ammar ya ce, kuma ka tambaye mu wai ina muka fi haɗu da ita. Ai ina ga kamar kun fi kowa sanin inda za mu haɗu da ita tunda kun kore ta daga gare ku, kenan ina kuke son ta yi rayuwa? A hasala Malam Rabi'u ya ce, ka ce idan da ka yi niyya da zaka zo da sadakinta to ni jini da kyau mara kunya fitsararre, ni kuma ba ina raye ba wallahi ko bayan ba raina auren Mary ya haramta gare ku, dan ga dukkan alama ba ku samu tarbiyya a gidanku ba. Naga kuma shafaffe da man da ya isa a kaf dangin nan nawa da ya isa ya ɗaura auren Mary ba da amincewa ta ba. Wata dariya Amar ya sheƙa wacce ko haƙoran shi basu fito ba sai sautin kawai kafin ya tsagaita ce, ni kuma Ammar in dai har ɗan uwana Junaid bai janye ƙudurin shi na san auren Mary ba, na rantse da Allah ko sace ta ne sai na yi na kuma ɗaura masa aure. A matsayinka nawa? Kai bari dai in miƙe ka ga tsawona, cewar Malam Rabi'u yana miƙewa tsaye. Ammar na kallon idon shi ya ce, a matsayina na yayan shi zan iya wakiltar iyayenmu akan al'amarin da ya shafi dukkan suna, saboda babu wanda ban ba watanni da haihuwa ba. Jibril da shi dai tun shigowarsu ya ji gaban shi sai faɗuwa yake yana kallon tsohon, kuma sai yake ganin wani yanayin mahaifin shi a tare da mutumin. Bai san dalili ba amma ya ji tsohon ya shiga zuciyar shi daga kallo ɗaya. Tunda suka fara musayar yawon nan yake jin baya jin daɗin abin da Ammar ɗin ke yi. Yanzu ma miƙewa ya yi ya kama hannun Ammar ya matse sosai, ya kalli tsohon ya ce, don Allah kaka ka yi haƙuri, yana da zuciya ne. Malam Rabi'u shi ma sai yanzu ne ya kalli Jibril ɗin kallo na tsanake, shi kan shi gaban shi ne ya faɗi. Jibril da ke riƙe da hannun Ammar fita ya yi da shi waje inda Malam ya bi Jibril da kallo, wata zufa ce ya ji tana tsatsafo mashi ba gaira babu dalili. Take ya fara tuna abubuwan da ya yi zamanin ƙuruciya wanda har yanzu wannan banzar ɗabi'ar bai wani barta ba, sai dai in bai samu dama ba, sai dai ya kasa tuna wace uwar ce ta haifa mashi wannan yaron, ko kuma ta haifa maka wannan jikan ba. Wato shi aiki ko na alkhairi ko na sharri dama kana iya mantawa idan ka yi, amma wanda ka yi wa baya mantawa. Amar da Junaid da kaka ne suka dinga bawa malam haƙuri suna tausar shi, da ƙyar suka shawo kan shi bayan Junaid ya nuna mashi yana so su taimaki rayuwar Mary wacce ke tallar kanta ga kowane namiji yana biyan ta. Sosai ya jima yana mashi nasiha cikin girmamawa, gamsuwa malam yayi, hakan yasa ya ce ya amince da buƙatar su, amma in dai da gaske yake to dole ya turo iyayen shi don su yi magana ta manya. Alƙawari suka mashi kan za ta turo manyan su kafin daga bisani suka mashi sallama suka taso suma. Jibril da ke riƙe da hannun Ammar suna fitowa ya fisge hannun shi, buɗe mota yayi ya fito da gorar ruwa ya buɗe ya sunkuya yana rararawa a kan shi. Sai da suka ƙare yayi cilli da shi ya sa hannu Aljihu da niyyar fito da abin da zai goge fuskar shi. Lalitar shi ce ta fara fitowa, don haka ya riƙe a ɗaya hannun ya sake mayar da hannun aljihu zai fito da shi. Kai mai tsautsayi da Allah ya aiko kai ka, kana ganin baki ne a garin, sai kuwa wani matashin saurayi ya yi wuf da lalitar ya sura a guje. Da sauri da kuma mamaki suka kalli juna shi da Jibril. Haba ai sai ya miƙa wa Jibril Munson ɗin, ya fito da wayar shi a gaban aljihu ya damƙa mashi. Da mamaki Jibril yake kallon shi ya ce, me za ka yi Ammar? Ƙure mishi gudu zan yi, cewa Ammar da ke hangen yaron na ta gudu. Kai jama'a, sai a shafa. Kamar a almara, Jibril ya hangi Ammar ya zage ƙarfi ya falla a guje ya bi bayan yaron. Tuni hankalin jama'a ya koma kansa ana kallo yadda yake gudun kamar wanda aka ce idan ya faɗi ya rasa gasar shiga soja kenan. Shi kanshi gudun da ake yi sai ya burge ka. Dama kuma haka Allah yake halittarsa, idan ya maka kyau sai kaga komai kai sai ya maka kyau, ko kuma wani ya ga kanka. Duk gudun yaron nan sai ga Amar ya cin masa har yana neman take shi, kafa ya sa ta baya harbin nashi kafafun. Hakan yayi sanadiyar faduwar yaron warwas a ƙasa. Kafin ya ankara ya san faɗuwa yayi. Amar ya shaƙo wuyan rigar shi tare da bankare hannun shi ta bayan wuyan shi. Ya murɗe ya amshi lalitar ba tare da ya sake shi ba, kuma ya izo ƙeyar shi gaba zuwa inda suka bari. Mutane da ke kallon ƙaramin kafce, wasu na tunanin su bayar da haƙuri su raba, sai dai tunaninsu ya fi basu cewa soja ne duk da cikin wani yadi yake kalar ruwan madara shara-shara. Don haka me ya kai su shi ma yaron tsautsayi ne da kuma ƙara kwana. Yaron da ya ga Amar na dawowa da shi fashewa ya da kuka. Yana so ya durƙushe ya bashi haƙuri, amma ya ƙi barin shi ma ya kai ƙasa. Cikin kuka da ke nuna tashin hankali yake faɗin, dan Allah babana kai haƙuri. Wallahi yunwa ce ta sa ne maka ƙwace. Ka rufa min asiri ka yi min rai. Ko sauraron shi bai yi ba har suka zo inda Jibril ke tsaye, mamaki ya gama kashe shi. Suna zuwa Ammar ya jingina ya koma ga koma ya saki yaron ya kalli Jibril ya ce, ban hankicif dina. Miƙa masa yana kallon yaron da tsoro ya gama bayyana a tare da shi kamar ya ga mala'ikan ɗaukar rai. Yana cikin goge zufar da ke tararowa kan shi zuwa fuska da wuyar shi ya kalli yaron ya ce, durƙusa. Kamar mara ƙashi a jiki haka ya lauye ya durƙushe yana sake faɗin, dan Allah ka yi haƙuri ba. Wallahi ni ba ɓarawo ba ne, tsautsayi ne da yunwa. Dan Allah magajina ka bashi haƙuri kar ya kai ni prison magarƙama. Ya ƙarashe maganar da duban Jibril, idon nan sun kaɗa sun yi jawur, ya kalli yaron da kyau ya ce, kai ka san ko wane ne ni? Da sauri ya girgiza kai ya ce, a'a. To me yasa duk garin nan ka rasa wa zaka figi kayan shi sai ni? Ƙuri ya masa da ido yana kallo, jikin shi banda rawa babu abin da yake. Hannu ya ɗaga kamar zai mare shi ya ce, da kai nake kana ji na ka min shiru. Cikin kukan firgici ya ce, wallahi yunwa ce ta sa kwana biyu ban ci komai ba, kuma na yi bara ban samu abin da zan ci ba, shi yasa dan Allah ka yi haƙuri ka gafarce ni. Fuska a haɗe ya ce, ina iyayenka suke? Ba tare da ya tsagaita kukan ba ya ce, ba 'yan garin nan ba ne, suna Zandar ne, almajiranci suka kawo ni. A lokacin ne su Junaid suka fito sun gama tattaunawa. Amar ne ya yi saurin ciro wayar shi duba mai kira, sai daga ban shi faɗi ganin Hajiya ce. Junaid da ya fahimta ya ce, kar ka ɗauka tun da yanzu za mu koma, gwara mu sha giyar ta dubu sai a yi kankat. Wayar ya kashe tare da jefa ta aljihu. A lokacin ji su kai kawai Amar ya ce, shiga mota zan mayar da kai gidanku. Fiki-fiki ya yi don shi dai bai yarda gidansu zai kai shi ba, amma tsoro ya sa miƙe yana ɗan rakuɓewa da ɗarɗar har ya shiga inda su Junaid suke. Sai da suka ɗauki hanya Amar ya tambayi Jibril me ya faru. Jibril da yake tunanin wai Amar wani irin mutum ne, anya wannan ba Allah ne ya dube su ba ya ƙi bashi aikin sojan da yake so. Girgiza kai ya ce, kare a bar kaza cikin gashin ta kawai. Junaid ne ya yi dariya a harshen Faransanci ya ce, don Allah ka ba mu mu sha mu ma, me ya faru? Nan Jibril ya canza harshe shi ma ya faɗa masu. Ba jimawa kuma sun iso gidan su kaka. Ko cikin gidan ba su shiga ba, suka yi alwala suka shiga masallacin da ke kusa da su suka yi sallah. Nan kaka ta ce su shigo su ci abinci, ba su mata masu ba. Suka shiga ciki suka zauna kan tabarma. Shinkafa ce da miyar taushe aka kawo musu, sai ruwan sanyi a gefe suna kora. Duk da Amar sai wani haɗe fuska yake, amma har ran shi miyar ta burge shi. Tare da almajirin nan suka ci har suka ida suka yi hamdala. Nan suka musu sallama suka tafi tare da cewa sai sun dawo. Daga nan suka sake ɗaukar hanyar komawa gida. Gidan Rumji. Suna sauka Suka fahimci babu motar yaran su samari wanda suke jin su kamar wasu garkuwar su ne idan suna tare da su. Mamaki suke ko lafiya, amma sai labarin ya ce wataƙila ko motar su ta samu matsala don karfen nasara babu na tabbas. A haka aka bar maganar aka shiga abin da ya tara kowa, har aka yi addu'a aka gama, aka kwashe aka awa ɗaya babu su babu labari. Na aka fara kiran wayoyinsa, amma a lokacin suna hanya, akwai matsalar hanyar sadarwa yasa kiran ma baya shiga. Wannan abu ya ba su mamaki, hankali kuma ya fara tashi. Lieutenant da ran shi ya ɓaci ne ya ce kar wanda ya sake kiran su, ai babu yaro a cikin su, kuma da idon shi ya ga motar su biye da su har cikin garin nan, don haka ba musakai ne ba za su iya ƙarasowa ƙasa ai, idan kuma hakan ya gagara ai za su iya kiran su su faɗa masu. Don haka ya ce su ƙyale su kawai su zuba musu ido, amma ba su bari Hajiya ta ji me ake ciki ba, duk da kowa ya bar maganar a zahirance, amma haihuwa ta shiga tsakaninsu da ɓacin ransu, kowa da abin da yake tunani a ranshi a game da nashi yaron da sauran yara. A haka ne fa har lokacin sallah azahar ya lokacin ya Hajiya ta ce a yi harmar tafiya gida don ita ta gaji da zaman ƙauyen nan. A lokacin ta ji abin da ke wakana, kafin ta ce komai ne ta kira lamba Shalele, amma bai ɗaga ba. Tana sake aika wani kiran kuma sai aka ce wayar kashe. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mama Mai nake cewa mu wani lafiya.